Matasa, a yau muka yi taron kwamiti na farko na assasa karatuttuka a masallatai da karatuttukan ilimi da karatuttukan motsa ruhi da zauki a masallatan wannan unguwa mai albarka. To ina roƙon don Allah 'yan uwa a mu zama duka almajiran waɗannan makarantu, mu mai da hankali, mu ba da himmarmu cikin halartan dukkan tarurrukan alkhairi. Mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana kewayowan watan haihuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda muke faɗi kullum, ba mu da wani abu daban da za mu faɗa. Abinda muke roƙo, ‘yan uwa, mu ɗauki tarurrukan maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin wuraren koyon ɗabi'u da halaye da jin tarihi da siran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma mun san wajen da ake ambatan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun san girman irin wannan wajen. So da haka kada mu bari wato wasu abubuwa daban su riƙa fisganmu, kada mu bari wasu abubuwa daban su riƙa ɗauke hankalinmu a wajen da muka taru don ambatan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu zama masu ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin matuƙan girmamawa, cikin matuƙan wato bayan Allah suna cewa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa sahabbai, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiy wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Suka ce hurmatuhu mayyitan ka hurmatihi hayyan. Saboda haka yanda aka yi wannan umurnin ga sahabbai, haka umurnin yake ci gaba da bibiya gare mu muma. Wa'lamu anna fikum Rasulallah. Saboda haka yan uwa, mu tsananta ladabi a wajen taron ambatan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, a makarantan koyon ɗabi'un Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, a makarantar jin sirar rayuwar Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu yi ƙoƙari tarurrukanmu na maulidi su nisanci dukkan abin da muka san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai maraba da su ba, ba zai murna da su ba. Dukkan abin da muka san alkhairi ne, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me yake murna da shi, me yake so, bayyananne ne. Yana mana umurni da dukkan alkhairi, yana mana hani da dukkan sharri. Ko a ga nan Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a sifofin mabiya manzan Allah, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Menene wannan yake nufi? Ya'muruhum bil ma'ruf, dukkan ma'ruf, dukkan ma'ruf. Wannan a alif da lamin yana nufin itlaqi ne a wajen malaman harshen Larabci da malaman usulul fiqh. Watan dukkan abin da yake kyautatawa ne, abu mai kyau ne, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana mana umurni da shi, ko da nassi bai ambace shi ƙarara ba, ko da nassi bai zo ya ce ƙarara ku yi kaza ba. Shi yasa zaka ga sahabbai ana cikin sallah idan suka ga wani abu ma'arufi ne ana cikin sallah ba ma a cikin rayuwa ba, sallah fa, wanda Sallu kama ra'aytumuni usalli. Amma in suka ga wani abu ya dace, ma'arufi ne, sai su aikata shi, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai koya musu su aikata ba. Sai ka ji wani yana hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ko saboda mene? Saboda ma'arufi ne, ya'muruhum bil ma'rufi. Suna kyautatawa, suna ƙirƙiran nau'o'in kyautatawa daban-daban, kyautatawa ga mutane, kyautatawa ga dabbobi, kyautatawa ga tsuntsaye, kai kyautatawa har ga duwatsu da tsakuwoyi da sauran halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da yake abu mai kyau ne, bil itlaq, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana mana umarni da shi. Duk abin da alfitratu salima take ganin shi mai kyau, alfitratu salima take ganin shi mai kyau, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana mana umarni da wannan abin. Kai ka san ajnabiyyi da ajnabiyyi ya su zo su cakuɗa wajen taro, kai ka san wannan ba zai zama ma'arufi ba. Kai ka san a zo ana shan abin da Allah ya haramta a wajen taro, kai ka san wannan ba zai zama ma'arufi ba. Kai ka san a zo ana zagin wasu, ana habaici, ana tsine ma wasu, kai ka san wannan ba zai zama. Laisal mu'minu bil la'ani bil ta'ani wala bil la'ani wala bil fahish bazi. Ko kai ka san ba zai zama ma'arufi ba, ko ba haka ba? Saboda haka alhalalu bayyinun wal haramu bayyin. Don haka duk abin da yake ma'arufi, mu yi ƙoƙari ya zama shi muka lizimta a wajen taron murna da karantar da jan zukata zuwa ga koyi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da murna da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana na raya mu, ya nuna mana kewayowan munasabar haihuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa yanhahum anil munkar, dukkan munkari, dukkan abin da alfitratu salima take ki shine munkari. Duk abin da fitra na ingantacciya, nagartacciya za ta ji bai dace ba, shine munkar. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hana mu. Kaga ya za a yi mu zo taransa sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma mu koma abubuwan da suke munkarai a shari'a? Domin al-ma'rufi anan, watan ya amuruhum bil ma'rufi fa yahtimu al-ma'rufi aqlan, al-ma'rufi fitratan, fa yahtimu alaihi fa yakuna ma'rufan shar'an. Ko haka kuma al-munkaru fitratan fa yahtima alaihi fa yakuna munkaran shar'an. Ko saboda haka wa yuhillu lahum at-tayyibat, ko da abu mai daɗi, ka ga soyayyen manzon Allah gare mu. Da abu mai daɗi sai ya ce na halatta muku. Duk abu mai daɗi shine at-tayyibat. Duk abu mai daɗi sai ya ce na halatta muku. Duk abin da kaga yana da daɗi, shari'a ta ce haramun ne, to bai da daɗi. Yana da daɗi a zahiri ne, yana da cuta a baya. Wannan wani irin soyayya ne sayyidina Rasulullahi yake nuna mana? Wa yuharrimu alaikumul khaba'ith. Duk abin da yake cuta ne, duk abin da yake abin ƙi ne, duk abin da yake cutarwa ne, yana haramta muku shi. Ƙazanta ne, cuta ne, yana haramta muku shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a fitra, to yana haramta muku shi a shari'a. So da kayan uwa, mu gode wa Allah, mu yi ƙoƙari tarurrukanmu na murna da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam su zama kaɗai, na face kaɗai, tarurrukan tunatar da juna rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ɗaukan darussa daga rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kyautatawa juna da ‘yan uwa, kyautatawa da mafi ƙaranci komin ƙanƙantan abin da muke da shi, kyautatawa da abinci, Da ruwa, mu nisanci almubazzaranci. Kar a ce abinci har sai da aka bar shi, ba lokacin barin abinci yanzu. In an bar shi ma, a ɗiba a yi packaging, a je a kai, a isa zuwa wajen wanda suke buƙata a nesa ko ina ne, a je a kai masu. Kyautatawa ta dukkan fuskokin kyautatawa. Mu zama maulidanmu abin da suka ginu a kai kenan. Ya za mu yi, ya za mu yi mu kyautata wa halittan Allah? Shi kuma kyautatawa, shi kyautatawa sunansa ne kyautatawa, ba shi da alaƙa da shi wanda za ka kyautata ma ɗin me yi maka. Ina fatan mun fahimta. Kuma sannan ‘yan uwa, sauran jama'a da Allah subhanahu wa ta'ala bai masu ni'imar fahimtan ko suke da saɓani da mu cikin fahimtan yin taron maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu ɗauka ijtihadin su ne. Idan akan ijtihadi suka yi da niyya mai kyau, mu ɗauka ijtihadi ne. Kuma mun san iza jahadal muslimu fa asaba ko almujtahidu fa asaba falahu ajrun wahid, falahu ajrani, wa iza ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Saboda haka sai mu ɗauka ijtihadin su ne, fahimtan su ne, shi kuma hukunci akan niyya na Allah ne, ba nawa ba ne ko naka. Sakar kai hukunci akan niyyan bayan Allah. Lokaci ya wuce, lokaci ya wuce da za mu tsaya muna shagala da wasu, kowane ne wannan wasu ɗin. Aikin da ke gabanmu ya yi yawan da bai kamata ya bar mana lokacin shagala da wani daban ba. Aikin da ke gabanmu yana da yawa, yana da yawa. Kuma idan za mu tsaya muna shagala da me ake cewa ko me wani ke cewa ko me ake kallon mu ko kaza, to mun koma game da mu baya kenan. In ka yi magana sai aka ce a wani ya ce wani abu, maimakon ka gina akan maganan jiya sai ka koma kana ƙoƙarin amsa abin da wani ya ce. Alhali ga al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna shakkantar da mutane a cikin samuwan Allah, wal iyadu billah. Kullum mutane na bulla suna fitar da mutane daga cikin addinin Allah. Yanzu jiya wani yake bani labari wani gari, na yi mamaki, ba zan faɗi garin ba, amma garin dai zan iya cewa 95% musulmi ne a jihar Niger ɗin nan. Amma sai yake faɗa min cewa ai coci-coci a garin in ba a yi hankali ba sun kai yawan masallatai, in ba su fi masallatai yawa ba. 95% fa musulmi ne. Sannan duk wata makaranta private school 9 bisa 10 na waɗanda ba musulmi ba ne. Anya mu ko muna nan ba suna bainana shadid? Anya wannan bai isa ya sa mu yi maganan mu farka ba? Bai isa mu tashi ba? To don haka yan uwa, don Allah, don Allah, mu ƙyale rigingimun nan a tsakanin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ji tausayin addinin Allah, mu ji kunyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin ƙara tsinka masa al'ummarsa. Me muke so mu riban, me muke nema cikin wannan, me muke so mu samu? Don Allah mu ji kunyan Annabi Muhammad, don Allah mu ji kunyan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu haɗa masa al'ummarsa da duk abin da za mu iya cikin haɗa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, da duk abin da za mu iya. Wannan baya nufin mutane su gina addininsu akan fahimtansu. Addinin musulunci yana da faɗi, ya yadda da kowa ya gina in dai ya kai ya iya ijtihadi, ya yi ijtihadi gwargwadon iyawansa, ya fahimci abu, kuma yana da lada, yana da lada akan ijtihadinsa matukan ya kai.
Haka kuma in kai ma kai taklidin mujtahidi akan kyakkyawan zato, kana da lada in kai muqallidi din ne. Al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muke yawan faɗi, munasabar maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan da wani abu da ya kamata ya zama dalilin ƙara ɗinkewan al'umman musulmi, to munasabar haihuwar manzan Allah, murna da manzan Allah, murna da samuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to yana cikin wannan abin. In bai zama na farko ba, ba zai zama cikin koma baya ba. Ya kamata ya zama munasaba ne, ta zama munasaba ce ta ƙara ɗinkewan al'umman Annabi Muhammad, ta ƙara haɗa kansu, ta ƙara kusantar da su. Sannan kamar yadda muka faɗi ɗazu wajen karatu, kar ku ce ai ba su barin mu ne, idan mun fara maulidi sai wasu su fita zagin mu, su ta kaza, su ta kaza. Shi fa ba a faɗa sai da ɓarayi biyu. Duk in ka ji an ce faɗa, to fuska ɓarayi biyu ne suke. Amma matukan za a yi ka zama kurma, inna fi udhuni samaman an sam'i ma yaqulun, to ai ba sunan shi faɗa ba. Kuma na tabbata in yayi yau ka kurumce, yayi gobe ka kurumce, yayi jibi ka kurumce, insha Allahu gata shi ma abin zai riƙa sauƙi. Saboda babu hanya da zaka magance wannan kamar rashin waiwaye. Da haka don Allah kar a waiwaya, a ci gaba kawai da abin da ake yi. Kuma kamar yadda muke ta faɗa, maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bana da ya same mu, al'umma tana cikin yanayi na diq, na ƙaranci, ban so in ce kunci ɗin, na ɗan ƙarancin wato abin masarufi na rayuwa. To don Allah a muhimmanta taimakawa masu buƙata a wajen maulidai, a muhimmanta taimakawa masu buƙata a munasaban maulidi, a sawa'un ta hanyar ciyar da su, ta hanyar tufatar da wanda suke bukatan tufafi, ta hanyar ba da magani ga masu bukatan magani. Mu kirkiro hanyoyi dai na taimakawa wanda suke buƙata. Misali, sai mu ce watan maulidi a garin Kaduna Road, misali kawai nake, duk mai bukatan abinci, duk mai bukatan abinci wanda yake jin yunwa, ba wanda ya ci a gida ko bai buƙata ko kaza, mai buƙata, za mu samar da wani tsari kwana 30 ɗin nan sai mu jadwali. Ranar 1 ga wata maulidin zawiyan Sayyid Munir, to in an je duk mai buƙata akwai wani ɗaki mai duhu, za a yi ta shiga da faranti tray tray kawai na abinci, duk mai buƙata ya shiga ya je ya kewaya ya ci ya taso. Gobe ran 2 ga wata ya cika ciki ya reserve, saboda abincin maulidi ne na al'imamu Shafi'i, ko abincin maulidi ne, lafiya ne da albarka. Gobe ma akwai maulidi waje kaza, shi ma da irin wannan ɗakin na abincin masu buƙata. In yana buƙata, in ba ya buƙata ba sai kun damu da a bashi ba. Ya zama tsarinmu shine masu buƙata an ware wani waje, kuma kar a haska su su ga su ji kunya, ko kar a haska su su ji kunya, kar a sa ta yanda za a shiga a gansu, a bar su dai wanda yake buƙata ya je ko ya dan zuba ya ci, ko a zuba masu a tire mutum biyar, shida, 10 su je su ci su fita. To sai ya zama kullum a watan maulidi ba wani mai bukatan abinci a Kaduna Road da ya kwana da yunwa, saboda soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan duk garuruwanmu muna wannan, duk garuruwan muna wannan, kaga watan maulidi zai shiga ya fita ba maganan wani cikin al'umman musulmi ya kwana da yunwa. Saboda sai mu rage baza a sauran abubuwa. Ba sai ka ɗinka sabuwar shadda, ka ɗin ko ka yi kaza ko ka kashe kuɗi a wasu abubuwa daban. Mu muhimmanta ciyarwa a wannan munasabar misali, mu muhimmanta ciyarwa, dama ana muhimmanta, mu ƙara muhimmantawa ciyarwa, kuma ciyarwa ga ainihin mabukata. Na san ba za mu iya magance kowa da kowa, mu wadatar da kowa da kowa ba, amma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai yalwata ya sanya albarka cikin abin da za mu yi, ta yanda al'ummar musulmi za su san watan maulidi fa watan maulidi ne. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon mu zama masu ji da bin mafi alkhairi ko mafi kyan abin da muke ji. Allah ya saka waɗanda suka assasa wannan maulidi suka raya shi, da waɗanda suka halarce shi su ma suka raya shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Ba ni da abin da zan faɗi fiye da wannan. Allah ya ƙara yarda, Allah ya karɓa mana, Allah ya ƙara mana soyayyen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Da yake dama na faɗa daga farawa cewa zaman ƙwarya-ƙwarya ne, wato takaitacce ne. Muna so zaman ya zama khairul julusi ma qalla wa dalla wa jalla wa lam yumalla. Wala na yi mana magana cikin 'yan mintuna kaɗan, amma magana alhamdulillah ba a bar komi ba. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya bamu ikon ɗabbaƙawa. A wuri yana cike da manya-manyan malamai, kuma na san ko Maulana bai gaya min da lisanul maqal ba, ya gaya min da lisanul hal cewa malaman da suke nan ko minti biyu a su ce wani abu. Akwai a damar Maulana akwai malamai shekhannai guda biyu, limamai, a Sheikh Muhammad Amin Suleja, ko da yake akwai Sheikh Abubakar Suleja Kaduna Road, idan za a bi tsarin rigan zuwa ne misali a wajen faɗaɗin ma. A ɗaya damar Maulana akwai shugabanmu Dr. Imam Usamatu Magaji Imam. To, ban san da ɗaya damar zan fara ko da ɗaya damar ba. A fara da ɗaya damar? Now? To, ban san da wace damar zan, ina ganin zan fara da sallallahu alaihi wasallam. To, an gama. Ya ce dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a miƙa maku kalma cikin minti 2, 3 insha Allah, domin kar zaman ya tsaho insha Allah. Na'am. Wannan a makala a cikin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, tun daga kan Maulana Sheikh Al-Imam Ibrahim Ahmad Makari, ainihin waɗanda suka rufa masa baya, ainihin sahibinmu wanda ya assasa wannan zama, Saidi Munir, da sauran jagorori na shirye-shiryen maulidi na masarautan garin Suleja, waɗanda suka iso a wannan zama mai albarka lokacin Maulana yana cikin ilka'i, sauran 'yan uwa almajirai ire-ire na, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To jama'a, in dai gaskiya ake nema, idan ba so ake abinda ƙwalwanmu ta ɗan yi rikodin daga zancen Maulana ya sulale ya fita ba, ya zamana an yi bawan bawan. Ni abinda na samu ban amfana da shi ba, ni kuma abinda zan faɗa ba wai ganewa za a yi ba. Ani ina zaton akwai kifaya fi ma qalahu Maulana, wallahi al'azimi akwai kifaya. Idan za a yi man adalci, na sha faɗa a wurin majalis na maulidi ire-iren waɗannan, ga su sai Malam Amin da muke tare da su shekara da shekaru, nake cewa a wurin maulidi in an samu malami guda ɗaya ya yi magana ya warkas, alhamdulillah. Ba bigiran nuna ilimi ba ne. Ni ina faɗa kullum, kamar yadda Maulana ya yi bayani, ƙaruwa ruhiya ita ake nema. Wallahi al'azimi, zancen nan da Maulana ya yi, idan za a sharraha zancen, mujalladat ne za a yi fa. Wallahi al'azimi, zance ne ya yi muhtasari wajizi, amma kuma kasirul ma'ani. Wallahi al'azimi, Maulana ya yi magana muhimmiya, ko in ce muhimmai muhimmai, ya ja hankulanmu kan abin da ya kamata mu yi. Akwai maganganu guda biyu da Maulana ya yi, waɗanda waɗannan maganganu na ji daɗin su ƙwarai, ni ma a kansu nike. Magana ta farko, maganan shagala da wancan ɓarayin, waɗanda dama da sun hangi watan alkhairi ya karato, an dinga kenan a Facebook, a WhatsApp, gidajen rediyo, gidajen talabijin, a yi ta faɗa kun gansu kaza kaza kaza. Sukan ɗauke mu wasu mu hankali ga barin amfanar da junanmu kan abin da ya kamata mu sani ko mu samu na soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mamadin wannan sai mu shagala kawai da raddi, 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 kamar yadda Maulana ya faɗa. Wannan ba ƙaramin abu bane. Kamar yadda Maulana ya faɗa, abin da ya kamata kenan mu manta da su, mu yi kaman ba mu ma san Allah ya yi ruwansu ba ma. Saboda dama ai kaman idan za mu lura, abin da gwamnati ke yi kenan ko? Idan gwamnati tana so ta kawo wani abu, sai ta kawo maku wani abu wanda za ta ɗauke maku hankali. Ku kuna can kuna ta kace na ce, kace na ce, su kuma suna can suna aiwatar da abin da suke so su aiwatar. To kamar ire-iren wannan ne. Sannan zance na biyu, wanda shi ma ya ƙayantar da ni gayatan, hankalinmu da Maulana ya jawo wurin maganan ciyarwa ɗinnan lokacin maulidi. Na sha faɗansa wurin majalis na mauladai da dama. Har nake cewa ma mu daina kulawa ko mu daina hushi. Kamar mutum ya kirawo taron maulidi, ya gayyace wani malami ko malamai, ya ga malamai ba su zo ba, wasu za ka gama za su rika hushi ma da malaman, wasu ma za su tashi su ce ai maulidin su bai yi ba saboda malamai ba su zo suka abin gandan ba. Na sha faɗan wannan, na ce ba wai malami ya zo ya zanna sai ya karatu ya ce kaza kaza ba shine maulidi ba. Haɗuwan husaku, liqa'u zawi sidiqin liqa'ul libadinin ko wa qad yashtafil alilu minhum bi nazarati. Haɗuwan nan da muke yi, wallahi alazimi, Allah tabaraka wa ta'ala yana da bayi daban-daban fa. Wani a cikin haɗuwa irin wannan ba mu san ajiyar da Allah ya yi ma kowane ɗaya daga cikin mu ba, ba mu sani ba. Wani yana nan zai bayyana a wuri, wallahi in kai ido biyu da shi ka gama shaƙawa. Inna lillahi tabaraka wa ta'ala ibadan ko man nazaru ilaihi nazaratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abadan. Allah na da bayi.
Wanda in suka kalli mutum sau ɗaya to ya azirta, azirtar da har abada ba zai sake taɓewa ba bayan wannan azirtar. To malam, in ba ire-iren waɗannan majalis na nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya ba, ina za a samu haɗuwa da waɗannan bayin? Wani yana nan in ba ire-iren waɗannan zaman ba, ba abin da zai fidda shi. Kamar yadda Maulana ya yi magana, ga ruwa, wasu ba su zaci kamar za a same mu muna zanna wurin nan ba. In Maulana yake nunawa cewa wala Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ma yayi haka ne ya jarraba mu, saboda wannan maulidin mabuɗin maulidai kenan, mabuɗin maulidai kenan. Alheri kuma yana ga farkon abu, alheri yana ga farkon abu, alheri yana ga farkon abu. Saboda haka ire-iren waɗannan zaman, babu shakka zaman yana da sirri. Zaman maulidi, ba sirrin da ya kai zaman maulidi. Saboda haka ni abin da nake roƙo, don Allah mu yi ƙoƙari mu ɗabbaƙa abubuwan kalaman da muka ji daga bakin Maulana, mu ɗabbaƙa su. Da yawan mu nan mun yi recording, wasu sun yi video coverage. Don Allah mu riƙa sawa muna. Ni ina da lokuta daban daban-daban wanda wallahi mamadin ma in ɗauki littafi ina nazari, wallahi karatuttuka na ire-iren su Maulana nake sanyawa ina saurare. A ga sahibina, na sha in kira shi ce, akramakumullah, Allah saka muku da alkhairi, kuna zaburar da mu, kuna sanya muna ƙarin taraki akan wasu majalis da muke, abubuwa da muke saurara daga bakin. Saboda haka babu shakka ire-iren waɗannan mazaunan, alherin da ke cikinsu ba ƙarami ba ne. Kuma mu yi ƙoƙari jama'a, yadda wannan zamani muka samu wannan zamanin, muna cikin wani lokaci fa wanda wallahi azimi in za mu dogara kan ainihin ayyukanmu na ibada na farillu, wallahi azimi ba za su kai mu ga gaci ba. Abinda nake nufi, saboda me? Saboda yanzu muka dubi sallah, da yawa za mu je mu yi sallah, wallahi azimi za ka yi sallah ta sati guda, idan da za a yi tankishin sallar za ka ga duk za a samu sallah ɗaya, biyu, uku waɗanda Allah ya karɓa. Saboda sharuɗan sallan ba mu cikawa. Kuma me yasa ba mu cika sharuɗan? Abubuwa ne da suka yi mana yawa, abubuwa ne da suka yi mana yawa. Muna sallah hankalinmu na wani wuri. Wannan hudurin da ake so lokacin sallah, galiban za ka ga mun zo mun yi sallah har mu gama babu hudurin. To babu huduri kuma ina sallah? Saboda haka ire-iren waɗannan mazannan ba ƙaramin sirri ba ne da ƙaramin taimako ba. Saboda haka Allah ya taimake mu jama'a. Ba za mu tsawaita ba saboda mun san Maulana yana kan hanya. Babu shakka ya kamata mu bar Maulana, abubuwa na da yawa a kansu. Eh, abubuwa na da yawa a kansu. Kuma mu ci gaba da yi ma Maulana da ire-iren su addu'a akan irin ijtihadatu na addini da suke a kansu. Allah ya ƙara riko da hannunsu, Allah ya ƙara taimaka musu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen magana ta dai, mu yi ƙoƙari jama'a mu ɗabbaƙa, mu riƙa ɗabbaƙa zantuttukan da muka ji, kalaman da muka ji a wurin Maulana, mu ɗabbaƙa don Allah, ba kawai mun ji ba abin shikenan ya wuce. Insha Allahu wa fi haza kifayatun insha Allah. Ni ban so ma in tsawaita haka ba, a so ma magana ɗaya biyu ne kawai in maida kibiya wurin gwanin halbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Akramukullah, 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 akramukullah. Amin, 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 akramukullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
محمد عبد الله غير مشبه به بشر من رام ذلك سفه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فهو صفة شبهته باسم فاعل وليس بشبه المصطفى غير عينه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
محمد لم يعرفه غير إلهه، يضيق جميع الكون عن حمل كونه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تعرف فيه الحق وهو منكر مطلسم سر لا يريم بقدسه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
محمد شمس الحق فضلا وشهرة، فهو العالم المعروف عين تنزه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
جمادات هذا الكون تدري محمدا كذا العجم والأعجام من بعد قربه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تنكر معروفا لدى كل آكل، فما عرف المختار إلا بنفسه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فمنا أتانا مرسلا وهو رحمة من الله مولى الخلق أعظم بخلقه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وزكاه رب العرش وهو مبرز وقربه قربا يحال لجنسه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وما ولد الرحمن فهو عبيده فجل إليه ليس شيء كمثله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ولكن على الخلق فضلا ورتبة محمد ذاك العبد دون مشبه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إذا تام قلبي قد سلوت لحبه جميع أحبائي وزادونا قتله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فما شاق قلب الجيد ما الجيد بل سراب لدى قال أمين المنزه.
لا إله
إلا الله، لا إله وصليت الليل وميلا وتنبي بطه أمين الله المنور.
إلا الله.